Aminu J Town da Shehun TikTok sun yi Babiyana zigidir. Alhikima na shan ruwan zagi kan taɓa 'yan Kannywood. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Aminu J Town fa da Shehun TikTok sun yi wa Babiyana zigidir ɗin asiri, inda suka yi mata kaca-kaca, sannan kuma suka ga kaura mata maganganu. Lalle wannan abin da yake faruwa da Babiyana sai dai mu ce Allah ya tsare kuma ya kyauta na gaba, domin ku Babiyana ta riga da ta ɓarar da mutuncinta akan titi. Babiyana dai abin da take aikatawa kare ma ba zai ci ba, ganin yadda ta bayyana bidiyon tsiraicinta wa duniya kowa ya gani, wanda hakan kwata-kwata ba abu ne da ya dace ba. Lalle Babiyana na shan suka a social media a halin yanzu, inda ake da raɗe-raɗin cewa ma akwai wasu sababbin update ɗin nata da ke kan hanya, amma bai iso ba tukunna. Wanda hakan ne saka Aminu J Town da kuma Shehun TikTok suka yi sharhi a kai. To masu sauraro, ga da yadda ta kaya, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
The North. Is that how your religion is teaching you to oppress a woman, a harmless woman? What did I do to you people? Tell me, what is my crime? Tell me. My only crime is God has created me in the north. That is the only crime I did to you people. But I did not do anything to you people. I can't even come out and talk freely. People will stop dragging me and bullying me.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato wannan kadiya ta Babiyana da ya faɗo abu ne abin a duba. Wallahi tallahi, tunda nake duniya ban taɓa ganin wani ɗan adam ya shiga cikin musifa in ji daɗi ba sai Babiyana. Ban taɓa ganin Allah ya jarrabu wani ɗan adam ya ɗora mai masifa da ƙuncin rayuwa in ji ina farin ciki ba a duniya sai wannan abin da yake faruwa da Babiyana. Allah, don sunanka ɗari ba ɗaya. Allah, don sunanka malikil mulki. Allah, ka ƙara tozarta wannan yarinya. Allah, sharrin mutum da sharrin aljan, Allah kar ka tsare mata ita akanta. Jama'a, kun tuna lokacin da Babiyana take queen of update? Na taɓa kiran Babiyana na ce mata hadisi ne ingantacce, man ayyar akahu bi zambir lan ya muta ta amalau. Duk wanda yake ƙoƙarin tozarta wani ba zai mutu ba sai ya aikata abin kai ba kalan zagin iyayenmu da baki ba. Jama'a, Babiyana fa gawa gawa kace ma bura uba, gawa bata bari ba. Kun tuna case ɗin Nafi'u? Gawa na cikin kabari sai da Babiyana ta mai sharri. Wani masifa ne Babiyana bata kawo TikTok ba? Yau ga kina kuka kina kiran Very Dark Man, kina da Very Dark Man a arewa, kika tabi gun na kudu kafuri, gashi ya dawo mana da ke. To za ki ci ban tambura ubanki. Wannan hali da ke ciki na kunci da masifa, Allah ya ninka miki. Allah ka wulaƙanta ta. Allah ka tozarta wannan yarinya yadda ta tozarta bayin Allah. Gawa Babiyana bata bari ba. Gawan Nafi'u yadda ta mai sharri yana cikin kabari. La ilaha illallah. Wannan hali da yake, wato Very Dark Man ɗin nan ko ban ma gane mai hankali ba ne sai yanzu. Ta samu Very Dark Man a kudu ya dawo mana da ita arewa. Idan kika bar musulunci yaƙin ci durin uwaki. Yaran sai da Allah muna nan dogon.
Wato gaskiya na ji tausayin Shehiya Albabiyanawi da wannan abu da ya faru. Wannan isa ce ta Allah ta tabbata akan wannan baiwar Allah. Ba ina jin daɗin abin da ya faru da ita ba ne, amma akwai izina a cikin abin da ya faru. Duk wannan abin da ake, duk wata tsallen baɗake da take yi da bidiyon da ta dinga yi tana kuka da sauransu, wani shiri ne na ta haɗa rigima, ta janyo mutane a koma yanzu ana jin tausayinta. Mutanen da ba su san wace ce ita ba, me ta aikata a baya, me ta yi wa wane da wane da wane. Kawai ta janyo su ne saboda su duba su ga cewa 'ya mace ce aka ci zarafinta a arewacin Najeriya. Garin yin wannan sai ta gangara take ƙoƙarin ta yi dragging musulunci a ciki. Ma'ana musulmai ne na arewa suke bullying ɗinta, suke mata abin da suka ga dama. Sannan kuma Hausawa.
Da zumman cewa waɗancan mutanen da take kira VDM da shi da Tunde Ednut, saboda su ba Hausawa ba ne kuma ba Musulmai ba ne, dawe za ta iya janyo su ciki su zo su faɗi tashi a kai. Abin da bata sani ba shine Allah ya fi ƙarfin kowa. Allah ya fi ƙarfin kowa. Allah bayi buƙatar sai ya turo miki rundunar mala'iku. Bayi buƙatar sai ya turo maka ɗan adam ma ya zo ya maka abu. Kai da kanka za ka yi wa kanka. Kai da kanka. Yanzu sanadin wannan neman ɗauki, maimakon abun nan da ya faru da kika san cewa akwai kaya a ƙasa, muridai sun riga sun amfana, sai ki kwantar da hankalinki. Ki kwantar da hankalinki. Shi littafi in aka riga aka buga shi, to babu yadda aka iya fa inda ya shiga kasuwa, muridai suna nan, wasu sun fansa sun aje, ba zai ɓace ba wallahi. Idan kika ga ya ɓace, to muridanmu sun ɓace a duniya kenan, don suna da ƙoƙarin fansan littafi. Don haka kowa ya fansa ya aje. Don haka ki kwantar da hankalinki, be rest assured cewa kina zaune wata ran za ki ƙara ganin wani ya posta bidiyon. Kina ƙara zaune wata ran za ki ga wani ya posta bidiyon. Abin da ke faruwa kenan. Ba a mantawa da irin waɗannan abubuwan. Shi tarihi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Alhikima na shan ruwan zagi kan taɓa 'yan Kannywood da yi. A halin yanzu dai mutane da dama sun sako Alhikima a gaba, musamman ma a masana'antar TikTok, inda ake ta alawadai da abun da ya yi na zagin 'yan Kannywood. To dai wannan wata ta Julai sai dai mu ce an zo da alheri, domin kuwa faɗa kawai ake yi ba ƙauƙautawa. Ana cikin alheri dumu-dumu, domin kuwa Rarara versus Naziru Sarkin Waƙa. Kana daga nan kuma ga Alhikima shi kuma versus 'yan Kannywood, ana ta fafatawa da yaƙe-yaƙe. Sai kuma Ibu Daɗawa ga kuma Babiyana da Bana, su ne suka cika taron gurin. Lalle sai dai mu ce Allah ya kyauta, domin kuwa abubuwan da suke faruwa fa babu daɗin ji balle gani. Da fatan dai Allah zai tsayar mana da wannan fitintunu na masifa da kuma bala'i na faɗa da ake ta a social media, amin. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kai Alhikima ma abin naka yayi yawa. Yan fim ne yan daudu, yan fim ne yan iska, ga ka tawagan yan iska banza mai macaccen zuciya, ɗan daudu da ka ajiye sana'anka na tallan magani kana bibiyan wani inda ka san jaka. In ba daƙiƙanci ba da toshewan basira, wallahi ko kuɗi aka baka ka zagi yan fim ba za ka zage su ba, saboda yan fim sun gama maka komai. Kai da kake maganan yan siyasan, ka je ka tambayi yan siyasan a ina ake tallata su, a ina ake saka su. Ban taba kallon wani kwakwaran dan midiyan yan siyasa ba sai yan fim. Ka fito kana wani magana, kana kanku, kana wani kirari, sai ka ce maroƙi. Ko da yake ba zan ce sai ka ce ba ne maroƙin ne, ko kuma in ce tawagan maroƙa. Idan kun isa, ku maza ne, ku sauke roƙo, ku nemi kuɗi da ƙarfin ku kamar yadda 'yan fim suke yi. Ka je ka ga ɗan fim ya ƙure basirarsa a jikin a script, ya rubuta labari saboda kawai ya nemi abincinsa da kanshi, ba sai ya je gun ɗan siyasa ya yi maula ba. Kuna nan kuna yawon maula, amma kana zagin 'yan fim, wai me ma kake 'yan iska. Ga ka babban ɗan iska nan mara basira da kiki, asaran haihuwa. Idan ba asara ba, waye zai ajiye sana'arsa ta gado? Duk na san sana'ar ku ce ta gado, tallan magani, ka koma kana bibiyan wani inda ka san jaka yana yawo da kai, ya ce ma zauna a nan, tashi a nan. An mai da kai sai ka ce wannan abin da ake amfani da shi da remote. Da yake shi kuma wancan mijinta ce ne, duk abin da ya ta faɗa shi zai yi. Saboda ta bar fim yanzu, ba ta aiki a fim, bari ta yi yanda za a yi fim ya watse. To wallahi kun yi ƙarya. Har abadan abadina mai tarwatsa fim sai dai Allah, amma wallahi ba wanda ya isa ya tarwatsa fim. Ko haka na maganan kai akwai lalacewa ma a duniya irin bin 'yan siyasa? Duk wani shirka da wani masifa da wani bala'i yana cikin harkan siyasa. Kai lissafi ka gane abincinka kake bararwa na nan gaba. Duk kamar yadda ya ajiye sauran, haka kai ma zai ijiye ka. Kuma wallahi duk lokacin da ya ajiye ka, 'yan fim ne gatanka. Gwara ma ka koma tun wuri ka sake yin bidiyo ka ba su haƙuri, ya fi ma kwanciyar hankali. Wallahi kuma mun san komai, mun san ke abin da ke faruwa, ka sani, mun san komai.
Wallahi sai mun fito mun tona asirin abin da ke faruwa a clip naku, saboda mu muna jin maganan manyan mu na yan fim. Idan suka hana mu, za mu hannu, amma idan suka ce mu faɗa, wallahi ba wanda ya isa hana mu faɗa.
Ba wai 'yan midiya su zo su ci gaba da kare mutuncin masu gidansu ba, kuma a zo a kan wannan gaba ce za a ɗauko 'yan wasan Hausa. Akwai misali da dama. Ai mun ga abin da 'yan wasan Hausa suka kare, yadda suka kare da Ganduje, mun ga yadda suka kare da Yahaya Bello, mun ga yadda suka kare da su Atiku duk a baya. Wai yanzu sun dawo, wai za su gyara kuskuren su. Ai kun san kuskure kuke, to ba ƙofa. Kawai ku tafi ku je ku dan ci gaba da wasannin Hausan ku, kuna dorawa a YouTube, dan rabano din da ake samu ku je ku dinga cefane da shi. Amma siyasa an rufe ƙofa, ba ma buƙata. Kuma ina sanar da duk kowaye kai a fim, wallahi ba za mu daga maka kafa ba, duk girman ka, duk kankantar ka, domin na ga ma MD din ya fara ɗaukan babbar binjima, yana bin ofisoshin ministoci ana ɗaukan hoto da shi abin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana naku Shagari Shaga, aka Maga Takarda, a cikin shirin fim ɗin A Duniya. Alhikima, ka ci sunan Alhikima, amma a maganganunka kullum idan kai sai na ji babu wata hikima a tattare da kalamanka. To bari in gaya ma wani abu guda ɗaya. Fim da kake magana kana cewa 'yan fim, 'yan fim ba sa iya yi wa 'yan siyasa komai. 'Yan fim ko su suke wa 'yan siyasa wani abu. Ka zo kana magana a wannan maganganun da kake yi, mutum uku ka taɓa na sani. Akwai Bashir Mai Shadda, akwai Ali Nuhu, sannan akwai Abdul Ahmad Mai Kwashewa. Tunda duk wanda ya magana Yahaya Bello ya yi magana akan Abdul Ahmad ne, saboda Abdul Ahmad Mai Kwashewa shi ne yake tallata Yahaya Bello. Ka zo kai magana akan Ali Nuhu, kana cewa ka ga MD ɗinsu da binjima, gaskiya ne. To bari in gaya ma, ko Rarara, ko Rarara bai isa ya fito ya ci mutuncin Ali Nuhu ba. Bari in gaya ma, idan magana ta siyasa kake, ka je ka tambayi waye Ali Nuhu. Baban Ali Nuhu ma da ya riƙe state chairman na Gombe shekara 8. State chairman, bari in gaya ma, ya riƙe a Gombe sai da ya shekara 8. To saboda haka Ali Nuhu, bari in ga, ba siyasa ce a gabansa ba. Inda siyasa Ali Nuhu yake so, da kai ma ba za ka zo ka tarar da Kannywood Ali Nuhu bai zama dan siyasa ba. Bari in gaya ma, Ali Nuhu baya siyasa. Na farko kenan. Maganar fim da kake magana, kana zagin yan fim, kana cewa yan fim, kai ba fim ne ɗaga ka ba, fim ne ɗaga ka. Alhikima, na rantse da Allah baka cinikin 3,000 a maganin da kake siyarwa, wallahi baka yin 3,000. Amma da ka zo ka fara sa tallan maganinka a series film, a series movie, ni na rantse da Allah ko ka fara ba zan ba. Akan ido na ka zo kake samun Abale, muna shooting din fim ɗin Lawan Ahmad Tsayin Daka. Ka zo kake cewa Abale ya zo ku yi magana, Abale ke cewa ba zai saurare ka ba sai an tashi daga aiki. Kana ce sai ya saurare ka, ya zo saurare ka. Kullum in dai mutum, in dai dan arewacin Najeriya ne, Bahaushe, yana kallon fim ɗin Hausa, yana kallon tallan maganin Alhikima a ciki. Wallahi da ba dan fim ba, duniya ba za ta san waye Alhikima ba. Kuma fim ya maka rana, fim ya baka arziki. Yanzu kuma ka tafi gindin Rara saboda Mai Shadda ya matsa daga gindin Rara. Allah ne ya san me.